Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar. Fatan alkhairi ga shugaban ƙasarmu Mohamed Bazoum. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Allah ya haɗa kan 'yan Nijar gaba ɗaya wuri guda. ‘Yan uwa, sunana Isa Musa, kamar yadda kuka saba ji, sunana Aba Khalid. Kamar yadda muka saba wallafa muku abubuwan da muke a nan cikin Yamai, kuma mukan wallafa muku wa'inda suka tarbe mu hannu biyu, masu kishin ƙasa na gaske, wanda suka yi marhabin da tahiyata, alhamdulillah. To, kamar yadda za ku gani cikin hoto, wannan ita ce Hajiya Halima, ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigai na cikin jam'iyya mai mulki, kuma wadda ta taka rawa na a zo a gani wurin taimaka wurin ci gaban ƙasa, kuma ɗaya daga cikin mai ba da shawara a wannan mulki na jam'iyyar PNDS Tarayya. Alhamdulillah, Hajiya Halima ta karɓe ni hannu biyu, haka nike jin labarinta, ita ma haka take jin labarina. Tana jin labarina kwatsam cikin Yamai ta danna kira, ta ce, "Ɗana, ka zo mu gana." Saboda duk abin da zai zama na ci gaban ƙasa, na wayar da matasa, na ƙaruwa, na zaman lafiya, ta ce ita ba a taɓa baro ta a baya ba. Ta gayyato ni, ta turo mota na musamman aka ɗauko ni daga gida aka kawo ni inda take, kuma muka gana ni da ita kamar yadda za ku gani cikin hoto. Ga inda muka gana, kuma bata bar ni ba, ta rako ni da na tashi tahowa sai da ta hidda ni waje. Kuma a gehe guda za ku ga akwai Alhaji Iliyasu, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya wanda ya yi zama Algeria, kuma mai ba da shawara ta musamman ga wannan mulki na PNDS Tarayya. To alhamdulillah dai gaskiya Hajiya Halima dai ta tarbe ni hannu biyu, ku taya ta da addu'a, ku sanya ta cikin addu'o'inku. Gaskiya ban taɓa ganin mace mai tausayi da kishi na matasa ba kamar wannan mace. Ku sa ta cikin addu'o'inku, kuma ta yi alkhairi da yawa wanda mun gani a ƙasa ba labari ba. Alhamdulillah, matasan Nijar, Allah ya haɗa kan mu wuri guda, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, insha Allah ta'ala. Sannan kuma daga ƙarshe ina so in tura wani saƙo ga matasa, duk wanda yake nan cikin Yamai ya rinka sa tsaro wurin salular shi da kuɗin shi, dan jiya an yi awon gaba da salulata a nan cikin Yamai ɓarayi. To alhamdulillah dai ina kira ga matasa, duk wanda yake baƙo nan Yamai ko kuma shigowa yayi, wanda bai san harkar yanda take tahiya ba, to ka yi hattara da salularka, ba a magana bisa hanya kana kira, yanzun nan mai moto zai zo ya warce ta ya wuce. Kuma an yi mini jiya